Naira. Ina ga I serve for a moment, ku samu ku yi bukatun ku ko? Yawwa.
Gaskiya Alhaji, wannan abin da kake musu ba fa gata ba ne. Ka riƙa ɗaukan kuɗi suna saka musu a account, magana ta Allah wannan hanyar lalacewa ce.
Look, Hajiya, ki daina min intervening tsakanina da 'ya'yana. Waɗannan fa ko kin manta cewar 'ya'yana ne? Duk abin fa da nake nema dan su nake neman kuɗin nan da ku. Me amfanin arziki Allah iban arziki 'ya'yana ba su mora ba? So kike 'ya'yana su zama kamar talakawa? Su rinka yawo ana ta nuna su a gari, ana zanɗan su? No, ba haka nake ba. 'Ya'yana dole su mori arzikin da Allah ya ba su, kuma dole su fantama. Ba na son irin wannan. Ki daina shigan min hurumin da ba naki ba. Dota, ke ce karama. Ki daina yawan faɗa da wani. Kina jina da kyau? Ba shi haƙuri.
Kai haƙuri.
Son. Kai kuma a matsayinka na babba, ya kamata ka gane in bana nan kai ne tare mata faɗa. Ka gane ko? Shi ke yanzu abin da nake so. Son. Tashi. Dota. Tashi.
Mun gode.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Hasali na ni mai gadi ne.
Hajiya, ina ga abin da ya kamata ki yi shi ne Allah ki samo min ruwan sanyi. Ko inda wani abu ma dai ka bari a samo min.
Gasu ba sa yin abu dan Allah.
Ga Alhaji.
Yawwa.
Maimakon ka fara cin abinci, ka ci ruwan wanka na kai maka. Ka je kai wanka, in kai wanka sai mu je ka ci abinci, ga shi na kai maka da.
Okay. Ina ya yake ne tunda na dawo ban ji motsin ta ba?
Wallahi yar uwarta ce ba ta da lafiya. So ta yi ta kiran wayan kamar bai shiga kwata kwata, in ta kira ka ba ta samu. Da tare za mu tafi da ita, maimakon mu tafi wuri don ba kowa, sai na ce ita ta je ta, ni ma in ka dawo daga baya sai in ci.
Shi ke, Allah ba ta.
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Hasali na ni mai gadi ne. Burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
A'a ba baby, kai kullum sake ta zuga ni, kai ma fa kai yake.
Wallahi ba wani ziga, to in ban ziga ki ba wa zan ziga?
Baby, kai ka ganka kuwa kamar wata daren farko?
Baby madarar kyau, kin ganki uwa sabuwar kazar da ta yi ƙwai yau. Baby, amma dai yau ba ki sa mi gayin ku ya kawo min wannan ruwan ba ko?
Baby, ya sha abin ya taɓa ka kawai ba sarwa kai.
To ya za in manta. Kin ga wankan da ya mun kuwa?
A baby, to ai ba ka sauna ba. Ai ni da ya zuba maka ma sai na ga ka fi kyau. Hakan mana.
Ni da nake kuma ina tunanin za a ce ko na yi. Yawwa.
Kai, kallama Malam Idi. Tana tafa tana haka kana mata haka ya dai? Kai, baka san ƙanwata ba ce?
Baby, wallahi na yi busy, na manta wani sako da na rubuta.
Oh, sannu. Na bi bebu da gudu. Na bi bebu da gudu wani sako da duk baka yi tunanin saƙon ba sai yanzu ta zo cewa tashi ka bar gidan nan.
Ya haƙuri.
Na rantse da girman Allah sai ka bar gidan nan, na bi bebu da gudu. Kanwatawa uwa ɗaya uba ɗaya tana tafiya tana haka kana mata haka. Kallon mu. Me kake gani? To bar gidan, fita.
Ya haƙuri.
Fita ka bar gidan nan mana. Ha? Je ka mana. La ha ilaha illallah Muhammadu. So, tana haka tana haka kana haka. Fatima!
Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Kai kawai ka kwanta da hankali.
Ta yaya za in kwantar da hankali? Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe muku gate in za ku unguwa, in ba wa fulawa ruwa, in kayan ku sun yi in wanke muku. To ke kuma kullum yunƙurin ki in an zo bani aiki ki hana. Kina ganin hakan ba zai jawo min matsala wajen Alhaji ba?
In dai wannan ne fa baka da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske.
Haka ne ma Allah ya.
To ke yanzu in Alhaji ya tambaye ki me dalilin da ya sa ki hana abin aiki, amsa ki.
Ina da dalili. Ni na san amsar.
Saboda ni kin ga in aka kore ni daga gidan nan, gaskiya ban san inda zan je ba, dan ban san inda zan sa kaina ba.
Gaskiya ne ɗan gidan mai dattin hula. Ke kuma uban me kike a nan wajen?
Hira muke yi.
Hira? Ki rasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi? Ke wace irin jaka ce? Ke baki san wace ce ke a cikin gidan nan ba ne? To bari ki jin gaya miki, iyakacin ki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya buɗe miki gate ki fita, idan kayan ki sun yi datti ki ɗauko ki kawo masa, idan kina da wani aiki ki bashi. Ba ki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi. Amma tsaba zubar kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi. Shi yasa ma yake wa mutane wani jijji da kai yake raina mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa. Idan ana sa shi abu ke kike hana shi dama ko? Wallahi barki. Idan na sake ganin ki ke da wannan mutumin, ke da wannan daƙiƙin ƙauyen, na rantse da girman Allah sai na gaya wa daɗi. Duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ni ma zan iya lillisa ki a nan gurin, amma Allah sai na gaya wa daɗi. Shi zai ɗau mataki a kanki.
Ka ga Faruk, dan Allah ka yi haƙuri kar hakan ya ɓata maka rai.
Gaskiya ne, isasshiya hamshakiya mandiya. Eh, tashi ko ta gida to. Za ki tashi ko sai na ƙasa ƙasa da ke a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Kullum ana gaya miki ba ta. Yalla.
Asali na ni mai gadi ne.
Barka jin gaya maka, idan na sake ganin ka kai ka wallahi a cikin ya kusa karewa a gidan nan. Kuma wallahi sai na gaya wa daɗi. Barka jin gaya maka. Tashi mu je ka buɗe min ƙofa da fita.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla. Ba su da alƙibla. Kuma ba sa yin abu dan Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na
Kazami ko ke wani tsami kake maloko. Sha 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 kawai. Ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, da ba kun ƙarfi na ke da ma zan iya lafiya da ma zan iya nan.
Kai kawai ka kwantar da hankali.
To ta yaya za in kwantar da hankali? Kuma kin san cewar a gidan nan dai na san ba ni da wani amfani illa in buɗe muku gate in za ku unguwa, in ba wa fulawa ruwa, in kayan ku sun yi in wanke muku. To ke kuma kullum yunƙurin ki in an zo bani aiki ki hana. Kina ganin hakan ba zai jawo min matsala wajen Alhaji ba?
In dai wannan ne fa baka da matsala. Ni ban da wani matsala ta wurin Alhaji.
To, Allah ya sa maganar da kike faɗa da gaske.
Haka ne ma Allah ya.
To ke yanzu in Alhaji ya tambaye ki me dalilin da ya sa ki hana abin aiki, amsa ki.
Ina da dalili. Ni na san amsar.
Saboda ni kin ga in aka kore ni daga gidan nan, gaskiya ban san inda zan je ba, dan ban san inda zan sa kaina ba.
Gaskiya ne ɗan gidan mai dattin hula. Ke kuma uban me kike a nan wajen?
Hira muke yi.
Hira? Ki rasa da wanda zaki hira sannan sai mai gadi? Ke wace irin jaka ce? Ke baki san wace ce ke a cikin gidan nan ba ne? To bari ki jin gaya miki, iyakacin ki ke da wannan mai gadin idan zaki fita ya buɗe miki gate ki fita, idan kayan ki sun yi datti ki ɗauko ki kawo masa, idan kina da wani aiki ki bashi. Ba ki da wani mu'amala da ta wuce wannan tsakanin ki da mai gadi. Amma tsaba zubar kai mutunci ki zo ki zauna kina hira da shi. Shi yasa ma yake wa mutane wani jijji da kai yake raina mutane a cikin gidan nan saboda irin abubuwan da kike masa. Idan ana sa shi abu ke kike hana shi dama ko? Wallahi barki. Idan na sake ganin ki ke da wannan mutumin, ke da wannan daƙiƙin ƙauyen, na rantse da girman Allah sai na gaya wa daɗi. Duk da ba fin ƙarfi na kika yi ba, ni ma zan iya lillisa ki a nan gurin, amma Allah sai na gaya wa daɗi. Shi zai ɗau mataki a kanki.
Ka ga Faruk, dan Allah ka yi haƙuri kar hakan ya ɓata maka rai.
Gaskiya ne, isasshiya hamshakiya mandiya. Eh, tashi ko ta gida to. Za ki tashi ko sai na ƙasa ƙasa da ke a nan gurin. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Kullum ana gaya miki ba ta. Yalla.
Asali na ni mai gadi ne.
Barka jin gaya maka, idan na sake ganin ka kai ka wallahi a cikin ya kusa karewa a gidan nan. Kuma wallahi sai na gaya wa daɗi. Barka jin gaya maka.
Tashi mu je ka buɗe min ƙofa ran fita.
‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ba su da alƙibla, kuma ba sa yin abu dan Allah. Bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na
Kazami ko ke wani tsami kake maloko. Sha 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 kawai. Ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, ke da wannan daƙiƙin, da ba kun ƙarfi da ba ma zan iya lafiya da ma zan iya nan.
To, kaga wani kyakkyawan saurayi daga ganin wannan duk yanda aka yi shine mai gadin da daɗi ya kawo. Amma in dai haka ne, gaskiya na tsinci dami a kala. Ya yi daidai da irin namijin da nake ra'ayi. Kai, amma gaskiya daɗi kamar ya san ra'ayina. Amma ba kuma barin karasa kusa da shi ne magana. Salamu alaikum. Sannu mai gadi.
Sannu da fitowa Allah ya.
Da gani kamar kai ne mai gadin da daɗi ya kawo ko?
Eh, ni ne mai gadin da abin.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah, to ni dai suna na Shukura. Kuma ni ce babban 'yar gidan daɗi a gidan nan.
To masha Allah.
Ina fatan ba matsala.
Babu wata matsala wallahi.
To masha Allah, in ba za ka damu ba, Allah in tambaye ka. Ko ya sunanka?
Ni suna na Faruk mai gadi.
Faruk? Kai, sunan kwa gwanin daɗi.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Ko na manta, afuwa da Allah kar ka gaji da tambaya na.
Ba damuwa.
Ina so lokaci lokaci ina zuwa ina taya ka hira in ba matsala.
To babu damuwa, na gode.
Ba matsala?
Allah saka da alkhairi.
To shikenan, ba damuwa, bari in Allah taimaka.
Na gode.
Haka take har gun Allah, inda rai da rabo, ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Amrat! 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 Ke, ina magani na da kike shiga ɗaki na kika ɗauke min?
Wani maganin?
Ke na baka ji da abin da kike min a gidan nan. Duk abin da na ajiye kike shiga ɗaki na kike ɗaukan min. Idan na ajiye magani na a ɗauke, a ajiye ɗauke min wallet ɗina. Na rantse da Allah magani na idan baki fito min da shi ba, duk abin da ne miki kika siya a cikin gidan nan.
Saboda ni kaɗai ce a gidan zaka ce ni na ɗaukan maka magani?
Ke kaɗai kike shiga ɗaki na, wace take shiga ɗaki na? Ke baki fito min da magani na ba, wallahi sai jikinki ya gaya miki.
Kai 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 kai. Me haka kun mai mana da gida sai ka ce gidan dabbobi.
Magani na na ajiye a cikin ɗaki ta shiga ta ɗauke min, ba wata take shiga ɗaki na in ba ita ba.
Magani? Kana da tabbacin ita ta shiga ta ɗaukan maka magani ko ka ganta da idonka?
Saboda lokacin da ta shigo ina toilet na ji shigowar ta.
Ke ina maganin shi, wani irin magani ne kika ɗauka?
Wallahi ni ban ɗaukan masa wani magani ba.
Ƙarya take, ina toilet na ji shigowar ta.
Ya ishe ka. Wani magani ne na tambaye ki?
Wai kodin ɗinsa fa yake.
Me? Kodin fa? Kai da duk faɗan da Abba yake maka baka daina amfani da wannan abun ba? Duk faɗan da Abba yake, to wallahi wallahi yau sai na gaya wa Abba har yanzu kana nan a halinka baka canza wannan halin naka ba. Dalla malami ki waje. Ka zo ka cika mana gida da ihu aikin banza. Sai ma ki dinga fita daga cikin sallarsa, ina gaya miki in kin ki kuma ko to shi kenan.